A lokacin da muke bugawa babu bidiyo sosai, wanda a gaskiya ba a keeping records zan ce, ba kaman a yanzu ba. To wayannan dai suna ɗaya daga cikin suna cikin hotuna da na ɗaɗɗauka lokacin da nake wasa. Kaga kaman wannan lokacin da nake Gombe United ne. Sa'an nan daga ciki kuma akwai wayannan, kaga wannan lokacin da nake El Kanemi ne, inda na fi jimawa kenan. Kaga kaman wannan wanda muka buga da Congo ne a Continental. Wannan kuma FA Cup ne final da muka ci, duka yana ciki. Sannan bayan nan akwai wayannan lokacin da nake Julius Berger ne. Za ka ga tambarin Berger a jiki. Wannan lokacin dukansu da nake Julius Berger ne. Sa'an nan akwai waɗannan su kuma lokacin da nake Coton Sports na Cameroon ne. Wannan duk action pictures ne na lokacin da nake Coton Sports na Cameroon. Sa'an nan wayannan lokacin da nake Kano Pillars ne. Ga su nan duka. Wannan coach yana mana bayani kafin a koma second half. Wannan Muhammad Musa ne. Sa'an nan wannan kuma bayan na kafin na yi ritaya kenan na sake dawowa a Gombe United. To su ne a ciki. Ga wayannan a lokacin da ake bani medals ne da muka ci na FA Cup, muka ci back to back 1981-82. Akwai da yawa bana ga. Sa'an nan ga some of the medals wanda na yi misplacing sauran. Kowa san dai lokacin Berger 1996 su suka ci FA Cup, na ina cikin abin nan a team din. These are gold medals, gold medals ne wannan na ga shekarun 1992, wannan 1991. Daga ciki kuma akwai certificates. Akwai certificates wannan duka a harkan wasanni ne. Wannan lokacin ina team manager ne na Gombe United. Muka je a seminar. Wannan wayannan biyun All Stars ne suka ga ƙwazon da nake, I mean, contribution ɗina da nake bayarwa ma harkan wasanni ma yara na Gombe da Najeriya baki ɗaya, suka bani wayannan na recognition. Sannan wannan shi ma wani certificate ne na contribution ɗina na wani marathon, national marathon da aka yi, wanda muna cikin promoters ɗin. Sannan wannan ma certificate ne na National Sports Festival da aka yi a Eko. Contribution ɗina da na bayar aka ga ya kamata a bani certificate. Sannan kuma wannan wani tournament ne da aka organizing, shi ma aka ga contribution ɗina ya kamata a bani wayannan. Duka suna ɗaya daga cikin abubuwan da na samu.
A duk da yake na yi ritaya akan buga active football, har yanzu a kowane rana ina tashi da safe in je na motsa jiki. Sannan akwai wayanda musamman suke zuwa don su haɗu da mu su buga ball ɗin da mu, don saboda achievement da muka samu a ball suna so su ga sun matso kusa da mu. Sannan kamar yadda kuka gani, har yanzu ina ga dai kawai in bar ma yara na masu tasowa chance ne, amma har yanzu zan iya buga abin nan, wannan ball ɗin nan. Tunda in na shiga cikin yaran Gombe United, har roƙona suke ko da minti 45 ne in zo in buga, don akwai abubuwan da za su koya a wajena. Burina a rayuwa, duk da na buga ƙwallon nan yadda zan ce duniya sun san ni. Na je wurare da dama a Afirka. Burina shine na samu na inspiring younger ones, 'yan ƙananan yara da suke tasowa kaman under 13 da ina da shi a mind ɗina na forming club na yara ƙanana wanda suke tasowa, wanda zan yi impacting knowledge ɗin da na samu a kan harkan ball ɗin nan, saboda su ma su zama wani abu nan gaba. Ƙwallo yanzu ya zama sana'a. Ya zama sana'a in the sense that yanzu za ka iya cin abinci da wannan harkan ball. Saboda idan ka duba yanzu za ka ga mutum ya je makaranta ya gama degree ɗinsa, masters, sai ka zo ka samu ba shi da aikin yi. Amma idan yana ball ɗin nan, ya san ka duba yaro ka ga yana da future a ball, a kan wannan harkan ball ɗin, za ka inspiring ɗinsa har ya zo ya zama ya samu rayuwa a kanta, wanda a kanta zai iya ɗaukan nauyin iyalansa da iyayensa, kai hatta a danginsa da suke kusa da shi.
Haruna Garba Magic muke kiran shi. Shi ya fice a cikinmu gaba ɗaya. Don lokacin da mu muka koma aiki, shi ya je ya buga Cotonou Sports na Kamaru, ya buga Enugu Rangers, Kano Pillars, Julius Berger na Lagos, El-Kanemi na Maiduguri. Ya yi wasa da yawa. Kuma from all indication da gani ma ku kun san ɗan ƙwallo ne. Yayansa shine national coach na under 20, Manu Garba. Ni man da nake magana na yi ƙwallo a Gombe, na yi a Bauchi, na yi a Kano for some while kafin tafi in je in yi aiki da Afribank, in dawo kuma in zo in riƙe ragaman mulkin wasanni a jihar Gombe.
Ina kira ga yara, duk wanda yake so ya zama hero, yake so ya zama sananne akan harkan ball, daga ƙanƙanta ake farawa. Kamar ni na fara tun ina primary school, lokacin da za a fita PE, mu fita muna ɗaukan ball muna bugawa. Daga nan malamai na suka fara noticing akan cewa ai na fita, na yi fice a cikin yaran da muke aji ɗaya da su. So ya zamana kan cewa idan za a tashi a yi forming school team, sai aka kira ni cikin team in zo ina fitowa zuwa training. To daga nan fa kaman wasa har ya zamana yau ball ɗin na ya zama shine komai a rayuwata. Dan ban sa A zuciya akan cewa zan ci abinci da ball ba, don ba irin dukan da iyayenmu ba su mana ba ma akan harkan ball. A mu mai da hankali karatu kaza kaza, amma dai ka san abu idan Allah ya ƙaddara kan shi ne zai zama harkan rayuwanka, ba yadda ka iya. Nufin Allah shi ne komai. Ina makarantan tun daga primary school, ina zuwa class 6 aka bani captain na school team. Na fita ina zuwa secondary school, daga secondary school ina form 1 na shiga main team na secondary school. Ina zuwa form 4 aka bani captain na school team. Daga nan fa kenan. Kai ina fitowa daga secondary school, Water Board na Gombe suka bani aiki akan dinga buga ball kawai ma Water Board. To bayan haka ne fa ina Water Board ɗin muka tafi wani competition na aka zo aka ɗauke ni na je na representing Bauchi State a wani games, national games na agric, na School of Agric na ƙasa baki ɗaya. To kaga kaman kullum haka nake fita da safe in je na yi jogging, sometimes in shiga na buga. Nakan shiga cikin team ɗin Gombe United na yi training da su, don saboda ina nuna musu wayansu abubuwa da ya kamata su ma su sani. Sa'an nan shi wannan exercise ɗin, wato likitoci ma sun yi amana da shi, don saboda yana da kyau wajen inganta lafiyan mutane. Sa'an nan ina so kuma na yi kira ga yara matasa su rungumi harkan wasan nan haikan, don saboda harka ce da za ta hana ka abubuwa da yawa. Bayan za ta baka aikin yi, sannan zai ɗauke maka kewa, zai hana ka cuɗanya da yara masu shaye-shaye, da kuma zai ƙara sanya zumunci tsakaninku da abokanai gabaki ɗaya. Hafiz, yaya? Eh, lafiya. Ina ball ɗinka? Ya fashe? Eh?